Masu sauraro, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Amma kafin in ci gaba, ina tunatar da ku da ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labarin mu da zarar mun ɗora. Haɗin Allah kashi na shida.
Suna zuwa gidan Inno ta sa Hadiri ta nufi gidan mai gari gurin su Hari. Tana zuwa ta same su suna cin abinci. Hari na ganin ta ta ce, "Za ki ci dambu, Adda Hadiri?" Cike da kulawa Hadiri ta ce, "Na ƙoshi, Hari." Sosai abin ya ba su mamaki, amma sai suka yi kamar ba su gani ba. Nan suka yi ta hira. Da ta tashi tafiya, Hari ce kawai ta raka ta. Ko da suka zo rabuwa, Hadiri cikin hikima ta tambayi Hari. Nan Hari ta ce mata bata sani ba, don ita bata ma san abin da ya faru ba. Hadiri rai a ɓace ta tafi gida. Rana ba ta ƙarya. Gagare na hango zaune yana cin wani abu baƙi ƙirin a kwano, wanda har roman baƙi ne. Yana gama cinyewa ya shanye roman, sai ga Jauro ya shigo ɗakin, wato mahaifin Gagare, ya ce, "Gashi ka je ka yi wanka da jinin nan na jakuna tara ne wanda muka yanka, shine Boka Shege ya ce a baka ka yi wanka aradu, dole ne ka yi nasara." Jin haka ya sa Gagare ya amsa, shi kuma ya fito wankan ya yi, sannan ya ɗauko wasu gurare ya ɗaura a damtsen hannunsa, ya fito waje. Ganin su Kore ya yi da su Goje duk suna jiransa, ga su Jauro suna ganin shi yasa suka miƙe. Tawagarsa suka shiga cewa, "Sai sarki, yau ƙaryar Aliyu ta ƙare, wane shi da haɗa kwanji da mazaje." Hannu ya ɗaga musu tare da amsar sugari a hannun Goje ya fara zuƙa, ya yi gaba yana zuƙar, suka bi bayansa. Ko da suka je kowa ya hallara, tawagarsa kawai ake jira. Yana zuwa ya kwaɓe rigarsa kamar wani jarumi, nan ya shiga shi ma aka ɗaɗɗaure masa hannuwa kamar yadda aka yi wa Aliyu. Nan guri ya ɗauki sai Gagare 'yan tawagarsa. Fuskar nan a haɗe kamar kullum. Ya fito nan ya shiga karanta addu'o'i, aka miƙa masa bulala ya fara sakarwa Gagare. Tun a ta ɗaya Gagare ya ji bayansa ya fashe, nan Aliyu ya shiga zuba masa, ana irgawa har suka kai ta 18. Sosai hankalin Hari da Fattu ya tashi ganin ko gezo Gagare nan. Nan Hari ta ce, "Fattu, ni dai tsoro nake ji, na ga shi ma ko gezau." "Ki kwantar da hankalinki Hari, Allah na tare da mu, kin ji?" Nan ta shiga kwatanta mata da hankali. Nan shi ta shiga da kwantar mata da hankali. Aliyu na zabgawa Gagare ta 19, Gagare ya tsinke da kuka tare da cewa, "Wayyo Allah na, wayyo Allah." Hari bata san lokacin da ta zube a gurin ba ta yi sujjada. Lokaci ɗaya jikin Inno ya ba da ƙululu, ta kalli Hadi tare da cewa, "Yi maza mu bar gurin nan." "To Inno." "Aradu, in ba mu bar gurin nan ba na san tawagar Gagare kanmu za su yo. Ehe, za ki taho mu tafi koko maganar za ki tsaya yi? In suka zo kanki kin san ba za ki ji da daɗi ba." "Aradu, ni dutu ma nake ji." Ta ƙarasa tare da fara tafiya. Waigowar nan da Hadiri za ta yi ta ga su Goje sun nufo su da wuƙaƙe, da gudu ta bar Inno tare da cewa, "Inna, ga su Goje nan sun biyo mu aradu." Bata ƙarasa maganar ba ta hangi Inno ana gudu ana sakin gudawa kamar wata saniya. Duk da ita ma gudun take yi, amma bai hana ta dariya ba. Tana cewa, "Inna, aradu gudawa kike yi, ke kin ɗauka fitsari kike, ki daina Inno." Inno bata ma san me take yi ba, ganin haka yasa ta cigaba da gudu tana dariya. Tashi har ta suka nufi gurin da Aliyu yake ita da Fattu, wanda tsantsar farin ciki ya kasa ɓoyuwa. Jauro da kansa ya je ya riƙe Gagare tare da cewa, "Gagare, amma ka bani kunya aradu, kai da na so ka yi wa mai jan kunnen nan kaf ɗaya." Gagare bai ma san me mahaifin nasa yake cewa ba. Ganin haka yasa Jauro ya waigo ya ce, "Jare, ku zo mu ɗauke shi, da alama wannan mai jan kunnen ya yi masa mugun abu. Wai ina su Goje ne?" Wanda ya kira da Goje ne ya ce, "Ai Jauro, aradu mai jan kunnen nan mugu ne, su Goje sun bi su Inno da gudu. Ai gwara su bi su, ku zo ku ɗauke shi." To, nan suka cicciɓi Gagare wanda zuwa yanzu bai san inda kansa yake ba. Suka fara tafiya, sun ɗan yi nisa suka hango su Goje suna dawowa. Tsayawa suka yi har kusa suka ƙaraso kusa da su. Kallon su Jauro ya yi, wato baban Gagare, ya ce, "Ya aka yi?" Ai Baffa sun shige gida.
Sun rufe ƙofa, sai dai in sarki ya tashi mu je tare da shi. To abin da zan ce muku, kar ku bari, kar ku ba ta shegiyar nan. Yayi ta zuga su Goje, daga ƙarshe suka tafi. Suna ƙarasawa mai gari ya ce, "Ku zo mu tafi, so nake gobe a yi walima a ɗaura aure kuma." Dan bokan Turai ya yi wa Aliyu bayani, jinjina kai kawai ya yi. Kun san miskilancin mutum. Nan wata kunya ta rufe Hari wadda ke kusa da Fattu. Murmushi mai gari ya tare da cewa, "Mu tafi gida kuma." Sosai mutane suka yi ta taya mai gari murna, don dama gagare ya ishi kowa. Nan suka tafi gida. Suna zuwa suka samu matar mai gari ta haɗa musu wata 'yar ƙwaryar ƙaramar walima. Abincin nan suka zauna suka ci, sannan Aliyu tashi wanka, shi ma bokan Turai ya nufi ɗakin da yake kwana da Aliyu. Hari ce ta kalli Fattu fuska ɗauke da hawaye ta ce, "Fattu, ban son rabuwa da ke Aradu. Gashi kuma tsoro nake ji sosai. Kin ga fa har yau ba wanda ya san waye Aliyu. In ya tafi da ni na san ba wanda zai ƙara jin labari na. Shikenan ko waye shi oho. Ni kuma haka tawa ƙaddarar rayuwa take, daga wannan sai wannan." Dafa ta Fattu ta yi tare da ƙaƙalo murmushi dan kar ƙawar tata zuciyarta ta karaya. Cike da son ƙarfafa mata gwiwa ta ce, "Hari, Aradu na fi ki jin wani abu a zuciyata domin tun da na taso muke tare da ke, amma ni ina ji a jikina Aliyu ba mugu ba ne ba. Da mugu ne ba zai taimake ki ba daga faɗawa hannun gagare ba. Ya saida farin cikin shi don naki farin cikin. Ba na son mu rabu, amma ina son ke ma ki yi rayuwa mai ‘yanci wadda za ki farin ciki. Ina ji a jikina ke da Aliyu haɗin Allah ne. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Ina son ke ma ki yi rayuwar farin ciki ƙawata. In kika zauna a nan Aradu sai kin mutu da baƙin ciki su Inno, gwara ki bi shi." Ta ƙarasa maganar cike da lallashin aminiyar tata. Murmushi Hari ta yi. Murmushi Hari ta ƙwaƙulo tare da cewa, "Gaskiya a duniya zan iya cewa na fi kowa sa'ar ƙawa ta gari kuma ‘yar uwa. Allah ya bar mu tare, ke ɗin ta daban ce Fattuta." Murmushi Fattu ta yi tare da cewa, "Kamar yadda ke ma kike." Nan suka yi ta hirarsu, daga ƙarshe suka je suka yo alwala suka tada sallah. Suna idarwa ana isha'i, nan suka yi suka kwanta a luntsumemiyar katifarsu, bacci ya ɗauke su. Ɓangaren su Inna ko suna ji su Goje sun bar ƙofar ɗakin suka saki ajiyar zuciya a tare. Hadiri ta kalli Inna tare da cewa, "Inna, Aradu wari kike yi, ki je ki wanka." Hararta Inna ta yi tare da cewa, "Shegiya, sai yanzu kika san da warin kenan, to maza ki je ki zuba min ruwa in yi wanka." Zumburo baki Hadiri ta yi tare da cewa, "Kai Inno, maimakon ki je ki zuba abinki, ni ban iya ba. Ai ni kika fi faɗawa haka Hadiri, ni kike faɗawa haka Hadiri? Aradu zan ci uwaki kuwa a gidan nan in baki je kika zuba min ruwan ba." Zumbura baki Hadiri ta yi ta tafi tana kumbure kumbure ta haɗa mata. Nan Inna ta tafi ta yi wankan. Ɓangaren Aliyu kuwa yana fitowa daga wanka ya nufi ɗakinsa. Cike da takon jaruman maza ya shiga kallonsa bokan Turai ya yi da ke kishingiɗe kan katifa ya ce, "Aliyu, na ɗauka wallahi gagare zai kada ka, ni kuma ba na son abin da zai kawo maka matsala shi ne fa." Dakatar da shi Aliyu ya yi da hannu tare da cewa, "Ba wani nan, kai fa na ce ka zo mu yi ka ce ba za ka yi ba. To me kuma na magana? Ni da Allah ya na ɗora ma shi ne me? Ba wanda ya isa ya yi mu abin da Allah bai maka ba, ka gyara halinka." Nan ya tafi ya shirya abinsa ya kwanta. Ɓangaren su Jauro kuwa suna zuwa gida suka tarar da Malle babar gagare ta dafa ruwan zafi. Gashi kwantar da shi aka yi rubda ciki. Nan Goje ya fara tsoma tsumma a ruwa ya matsa kaɗan sannan ya ɗora gurin da ya fashe. Gagare da ya suma ya farka da ihu yana, "Wayyo wayyo bayana. Jama'a ku taimaka mun, mai jan kunne zai kashe ni, wayyo, ina son ki Hari, ina son ki." Malle babar gagare ce ta ce, "Kai kai rago, ba fa a filin shaɗin ake ba, yanzu a filin gashi ake. Ai ka ban mamaki gagare da ka bari wannan mai jan kunnen ya cika tur da halinka. Aradu kamar ba jinin Malle da Jauro ba." Gagare ko jin an ce a gida ake yasa ya saki wata ajiyar zuciya tare da cewa, "Inna, ki kwantar da hankalinki, ba zan taɓa bari ya aure ta ba. Da safe zan je gidan Inno, ko ta je gidan mai gari a bani auren Hari ko kuma ta biya ni kuɗin da ta ci min Ba a banza ba, wallahi sai ta biya ni. Jiya da ke jin su sai yanzu ya ce, Aradu, kar ka bari a yi auren nan Gagare. In ka bari aka yi auren nan kai ba jini na bane. Ku kwantar da hankalinku, gobe dole cikin biyu a yi ɗaya. Zan tabbatar muku da ni jininku ne gaba ɗaya. Na aka ci gaba da yi masa gashi, yana yi yana ihun wuya. Da ya ga yaransa na kallon sa yasa suka tafi, aka bar shi daga shi sai Goje. Suna gamawa wani baccin wahala ya kwashe Gagare ba tare da ya yi sallah ba, don dama shi ba ta gabansa. Washe gari da safe su Hari suna tashi da matar mai gari suka shiga girkin walima. Ba su gama ba sai 10. Suna gamawa suka yi wanka suka shirya cikin ilojinsu na Fulani. Ba ƙaramin kyau suka yi ba. Suka zauna, ba su jima da zama ba matar mai gari wato Biddo ta shigo ta kalle su tare da cewa, ku je ku zo mu ci abinci 'yan mata na, kun yi kyau Aradu. Murmushi suka yi haɗa baki gurin cewa, mun gode Inno. Nan Fattu ta je ta zubo masu suka fara ci. Da sassafe Gagare da tawagarsa suka dira gidan Inno. Cikin bacci Inno ta ji ana buga fulan da ke kwance. Cike da masifa ta ce, waye? Ji ta yi Gagare ya ce, ni ne nan, tashi. Inno da ke kwance bata san sanda ta tashi ba, bata san sanda ta saki fitsari a kwance, jiki na rawa ta ce, Gagare? Eh, ni ne. Nan jiki na rawa Inna ta ce, me kake so a yi Gagare? So nake ki je gidan mai gari ki ce baki yarda da auren nan ba, in ba haka ba kuma in yi miki ɓilla-ɓilla ɗuwawu, kuma ki biya ni kuɗaɗe na. Baki na ɓari Inna ta ce, to mu je, in dai wannan ne mu je, ni dai fata na kar ka faɗa min, kar ka taɓa min lafiyata da ta ƴata. Murmushi ya tare da cewa, mu je, in ban samu Hari ba za ma ka same ta ne. Nan suka fito, Inna jiki duk rawa yake yi. Har za su tafi Gagare ya ce, kai Goje, taso, waccan mai idanuwan kamar na jaririn ɓera da ita za mu tafi ita ma. To sarki. Hadire da ke jin su ta ƙara gyara kwanciya kamar mai bacci. Goje na shiga zubga mata bulala ya tare da cewa, ke tashi mu tafi. Ba ƙaramin zafi Hadire ta ji ba, nan ta miƙe suka tafi. Mutane ne damƙam ƙofar gidan mai gari ana jira a fito. Fitowa ya yi bayani Aliyu Gadanga ƙusan yaƙi da Fuad, kowanne ya sha kayan Fulani ba uwa Aliyu da ba ƙaramin amsarsa suka yi ba. Nan suka ƙarasa gurin mutanen ana shirin ɗaurin aure kenan. Suka Gagare suka ƙaraso, Inna cikin mutane ta ce, ban yadda da wannan ɗaurin auren ba, in dai zan faɗa a ji ko kar a yi wannan auren, in kuka yi aka yi ba da yawuna ba ehe. Gagare na zaɓa mata a matsayin miji. Mai gari na jin haka ya ce, ke kuma asuwa kin ma isa a yi shaɗi jiya kina kallo ya faɗi shine zaki wance ka a ɗaura? To ba za mu biye maki ba mahaukaciya. Gagare ne ya ce, baka ji me ta ce ba ne? Ni ta zaɓa ma Hari a matsayin miji, ba wani mai jan kunne ba. Aliyu da ke kusa da bokan Turai ne ya ce, me wancan yake faɗi ne? Na ya faɗa masa sosai ran Aliyu ya ɓaci. Da ƙyar Dr. Fuad ya lallaɓa sai dawo daidai. Mai gari ne ya sa aka ci gaba da ɗaurin aure ba yadda suka gare suka iya. Suna ji suna gani aka ɗaura auren Aliyu da Hari, wanda mai gari ne ya bada kuɗin sadaki. Sosai ran Gagare ya ɓaci, ya ɗauki laifi ya ɗaura wa Inno, ya tasa ƙeyarta suka nufi gidansu. Inno a zahirin gaskiya ko ganin irin kallon da Aliyu yake bin shi da shi ne yasa ya tasa su gaba. Ana gama ɗaurin aure aka ci aka sha, sannan kowa ya watse. Su mai gari suka shiga gida, tadda su Hari suka yi suna hira da Biddo matar mai gari. Na mai gari yasa aka zuba musu abinci suka ci. Na mai gari ya ce Aliyu ya riƙe Hari da tsakani da Allah, ya riƙe ta amana duk dan Allah ka je, duk da ba mu san ko kai waye ba, amma ina ji a jikina kai ɗin na daban ne. Nan Dr. Fuad ya fassara masa. Aliyu ya ce, insha Allah baka da matsala da wannan, sannan insha Allah zan kawo muku Hari cikin ƙoshin lafiya. Na mai gari ya yi wa Hari ita ma faɗa kan tabi Aliyu, sannan suka shiga hirarsu, amma banda Aliyu da ya shiru. Suna shiga gidan su Inno, Gagare ya ce, biya ni kuɗi na. Na Inno ta bashi haƙuri, ganin ba bashi za ta yi ba ya sa kama hannun Hadire ya nufi ɗakin Inno da ita. Yana shiga ya banko ƙofar ya jefa ta kan gado. Sai da ya 4 hours sannan ya sauka yana mai da numfashi kamar wanda ya sha aiki. Sai da ya huta sannan ya sa wandonsa. Ita ko Inna sai ihu take tana cewa shikenan ya gama, ya gama da ni.
Ya farke min iyata, wayyo! Sai da suka Goje suka yi mata warning sannan ta yi shiru, amma tana ta hawaye. Tana cikin kuka Gagare ya fito riƙe da riga a kafaɗarsa, ya watsa ma Inna wani banzan kallo tare da cewa, "In dai baki biya ni kuɗi na ba, to sai dai ki bani ɗiyarki Aradu, dan ba zan yi biyu babu ba. Ehe, don ma ki ji wannan, ki zaɓi ɗaya a ciki." Cikin kuka Inna ta ce, "Gagare, ka taimake ni dan Allah, ba ni da komi. Ita ma kuma Hari ba zan bar ta ba saboda ina son ta, sai na yi aiki a kanta ita da wannan mai jan kunnen." Murmushi Gagare ya tare da cewa, "Tun da kin ce haka, ki shirya, gobe za a ɗaura mana aure. In kuma kika ƙi, sai mu yi ta zaman daduro da ita. Dama na ga ƙofar faro ce." Ya wuce ya yi fitsarinsa inda su Goje suka bisa cikin sauri. Inna ta yi ɗakin ganin Hadire ta yi a sume, da sauri ta yayyafa mata ruwa. Wata ajiyar zuciya ta yi, nan suka haɗa kai suka yi ta kuka. Da ƙyar Inna ta taimaka ma Hadire ta yi wanka saboda ya dagargaza ta. Misalin 9 na rana Sahari na hango rungume da juna ita da Fattu suna kuka, sai mai gari zagaye da su, ga su Aliyu da Fu'ad. Hari ce cikin kuka ta ce, "Fattu, ki yafe min dan Allah, insha Allahu zan zo ƙawata, ba zan taɓa manta da ke ba a rayuwata. Ke ɗin ke ba zan taɓa mantawa da ke a rayuwata ba, ke ɗin ke ce komai a rayuwata." Ta ƙarasa tana kuka, ita ma Fattu cikin kukan ta ce, "Ni ma ki yafe min, insha Allahu ba zan taɓa mantawa ba da ke a rayuwata, kin ji? Ba zan taɓa mantawa da ke ba. Allah ya ƙaddara saduwarmu. Abinda zan ce miki na ƙarshe, ki riƙe addu'a, kin ji ƙawata?" Cikin kuka ta ce, "Na gode ƙawata, zan dawo gare ki insha Allahu." To masu sauraro, ina ga nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni yayar Hanifa nake cewa mu ne lafiya.